To har ila yau muna tare da wakilin namu Ahmad Hassan Ahmad, da kuma ya mana da rahoton da Majalisar Dattawan ta amince da dokar nan ta yi wa tsarin mallakar makamai garan bawul.
A ƙoƙarin Majalisar Tarayyar Najeriya na magance ƙalubalen tsaro da ya addabi ƙasar nan, a yau ne ƙudurin dokar yin gyara akan makamai na shekara ta 2004, wato Firearms Act, ya wuce zangon karatu na uku, kuma majalisar ta amince da ita bayan an gabatar da muhawara a zauren majalisar da ke Abuja. Da yake gabatar da rahoton, shugaban kwamitin majalisar dattawa akan shari'a da harkokin haƙƙin ɗan adam, Sanata Michael Bamidele, ya ce ƙudurin dokar, wanda sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Uba Sani, ya ɗauki nauyi, an yi ta ne domin tabbatar da an tsananta tara akan laifukan da suka shafi riƙe makamai ba tare da lasisi ba, tare da shigo da makamai ta haramtacce hanya. Sa'an nan zai kuma ba da dama a lalata wayannan makaman. 'Yan majalisu da dama sun tofa albarkacin bakin su, inda suka ba da shawarwari akan canze-canzen da ya kamata a yi a cikin dokar. Ɗaya daga cikin sashen da aka yi wa gyara shine sashen nan wanda zai ba da dama duk wanda aka kama dumu-dumu ɗauke da makamai a ci taron naira miliyan 5, sa'an nan ya yi shekara 3 a gidan yari.
And what the amendment is seeking is 5 million and 3 years. So those in favor of clause 2 as amended, and the amendment is 5 million, 3 years. Those in favor of the clause 2 as amended, say aye. Those against say nay. The ayes have it.
Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan amincewa da dokar, Sanata Uba Sani ya ce dokar zai taimaka wurin magance kalubalen tsaro da ya addabi ƙasar nan. Ya kuma ba da tabbacin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sanya wa dokar hannu idan aka yi la'akari ga mahimmancin dokar ga ƙasar nan a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah, sani abin da ake fama da shi a wannan ƙasa yanzu namu, ko ya san muna fama da matsalar rashin tsaro. Kuma idan ka dubi wannan doka da na duba ta, doka ne wanda yau sama da shekara 17 ba a duba ta ba. To al'amuran rashin tsaro na wannan ƙasa shi ya saka na duba wannan doka, na ga cewa ya kamata a nuna ba kanta. Kuma kamar yadda ka sani, kullum a majalisa muna maganin cewa ya kamata jami'an tsaro su tashi tsaye su kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. To ba ka ce musu su kare sai ka ba su ƙarfi, ka ba su doka wanda za su yi amfani da shi. Kuma alal misali, akwai ƙungiya ta majalisar ƙoli-ƙoli na ƙasa na duniya gabaki ɗaya da ke Afirka, mai kula da harkan zaman lafiya da kuma al'amuran makamai. Sun fito da rahotonsu kamar wata 6 da ya wuce, inda suke magana cewa akwai makamai sama da miliyan 500 da suke yawo a Afirka ta Yamma. Kuma kamar yadda ka sani, sun faɗi cewa cikin miliyan 500 nan, miliyan 350 suna nan a Nigeria. Saboda ka wani abu ne wanda abin takaici, abin tashin hankali, ya nuna cewa akwai makamai da dama da suke hannun mutane da ba su da lasinsi kuma ba su da uzurin liƙe wannan makamai ɗin. Shi yasa kullum ake samun matsala na ɗaukar mutane, zuwa ɗauki mutane na garkuwar mutane ko kuma 'yan ta'adda. To wannan doka da muka kawo ta kawo matsakaicin horo wanda za a yi ma mutane idan an kama su da bindigogi ko makamai wanda ba su da lasinsi. Saboda haka in Allah ya yarda, ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, shugaban ƙasa zai samu wannan doka hannu. Kuma aka samu ta hannu, matsalar tsaro zai ragu da yawa a wannan ƙasa ta mutum Najeriya.
To fatan mu ita ce Allah ya ba su nasara wurin kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da ya addabi ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.
To a gaishe da Ahmad Hassan Ahmad daga birnin tarayyar Abuja. To za mu je da ga tattaunawan da wakilin namu Ibrahim.